Ko kun san cewar kafin mutuwar ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Brazil Pele shi ne ya kafa tarihin da babu wanda ya kafa shi a duniyar wasan ƙwallon ƙafa? Lalle mutuwar ɗan wasan ƙwallon ƙafa Pele a daidai wannan gaɓar ta ja hankalin al'ummar duniya da dama. Pele ɗan ƙasar Brazil ya rasu ne yana da shekaru 82 a duniya, wanda ya shahara a fagen wasan ƙwallon ƙafa a duniya baki ɗaya, inda a tsawon shekarun da ya shafe a rayuwarsa ya zira ƙwallaye a cikin raga aƙalla sama da ƙwallaye 1,281, inda ya buga wasanni aƙalla wasa 1,363. Ɗan wasa Pele, wanda asalin sunansa shi ne Edson Arantes, ya yi ƙaurin suna matuƙa da gaske a fagen wasan ƙwallon ƙafa a faɗin duniya, wanda shi ne ɗan wasa da ya kafa tarihin cin kofin gasar duniya da ake bugawa, wato World Cup, har karo uku ɗaya bayan ɗaya, wanda har kawo wannan lokaci ba a samu wani ɗan wasa a duniya da ya ci waɗannan ƙwallaye har karo uku ba, wanda a bisa al'ada ana buga wannan wasa ne duk bayan shekara 4 a duniya. Kuma ya ɗauki wannan gasar ƙwallon kofin duniya ne na farko tun a 1958, inda ya ɗauki na biyu tun a 1962, ya kuma ɗauki na uku a 1970. Lalle wannan ɗan wasa duniya ta san da zamansa kuma ta jinjina masa da irin wannan rawa da ya taka a fagen ƙwallon ƙafa. Kaɗan kenan cikin irin yadda yake da ƙwarewa a fagen wasan ƙwallon ƙafa. Pele ya rasu ne bayan jinya da ya sha a gadon asibiti biyo bayan cutar kansa da ta kama shi da kuma cutar ƙoda da ta kama shi. Tuni dai manyan 'yan wasa a duniya suka fara tura ta'aziyyarsu na rashin wannan ɗan wasa da aka yi a duniya.